Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Muleka TV, mu ma ba a bar mu a baya ba. Wannan tasha mai albarka tana yi wa 'yan uwa musulmi murnar zagayowar watan azumin Ramadana, kuma tana shirye take da ta ringa kawo darussuka akan abin da ya shafi azumi. Allah ya sa mu dace da shigowa wannan wata mai alfarma mai albarka, kuma muna roƙon Subhanahu wata'ala ya sa muna ɗaya daga cikin bayin da za a yanta a wannan wata. Allah ka kiyaye mu asarar ƙishin ruwa da na yunwa. Yan uwa musulmai, wannan tasha mai albarka tana albishir sanar da ku cewa za ta riga kawo muku bayanai akan menene ma azumin watan Ramadana, sannan kuma wace irin falala yake da ita, sannan kuma wani irin gudunmawa ya kamata ta bada wajen ganin cewar ta fahimtar da al'umma girman watan Ramadana. Ta dalilin haka ne ma ta yi ƙoƙarin jin wata ƙissa dangane da wata halitta mai girma wadda jama'a da yawa sun santa, ma'ana raƙumi. Idan muka yi duba da menene raƙumi, raƙumi wata dabba ce wadda Subhanahu wata'ala ya tattare wani sirri daga ciki. Ma'ana shi wannan raƙumi yana ɗauke da wani abu a cikin jikinsa wanda ake kira salka. A cikin wannan sarka akwai ruwa kyakkyawa mai tsafta wanda tsaftatacce ne Allah Subhanahu wata'ala ya ajiye masa domin a yi nuna wata ishara dangane da wannan halitta mai girman daraja wanda Subhanahu wata'ala ya kaddara ko lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya mallaka masa wannan dabba, ma'ana raƙumi kenan, wanda manzo sallallahu alaihi wasallam yana alfahari da wannan dabba mai suna raƙumi. Haka zalika ita wannan dabba mai suna raƙumi da kuke gani, ita kanta tana yin azumi. Kada ka ce wai a'a, azumi iya 'yan adam ne kadai suke yin azumi. A'a, da sauran halittun duniya waɗanda suke bauta ga Subhanahu wataala su ma kansu suna azumi, sai dai ba kowace halitta ce za ka iya bambance ya yanayin azumin ta yake ba. Don haka ne ma muka ga ya kamata a ce 'yan uwa musulmai sun san menene ma azumi. Azumi ba wai ka kauce wa cin abinci ko sha shine azumi ba. A'a, azumi ana yin shi da kunne da idanu da ƙafafuwa. Duk wata gaba taka ta jikinka ya kamata ka sanar da ita ko kuma ka safarta ta ta hanyar azumi. Menene azumi? So insha Allahu muna ɗauke da wannan darasi wanda insha